Talauci na da ila alaƙa da shugabanni. Yayin da ka ci jarabawarka ko tun daga form, babu zancen ka kawo kuɗin form. Kuma duk gata muke wa Arewa, yan kudu duk za su ninke sayan kuɗi, za su iya saya. In ba da wanda ba su saya ba, yan ƙalilan ne. Nan ne da majority. Duk target ɗin Arewa ne, da primary ɗin da secondary ɗin, da cire kuɗaɗe. Kuɗaɗen nan da ake, mu mun sani, WAEC ne, NECO ne, yan baya duk jaraba nan an kawo kuɗaɗen ƙarya. Mutane yan ƙalilan ne kuma suke kwashe kuɗin a wa'annan guraren. Gwamnati ba wani abin kirki take samu ba. Saboda haka wannan babu shi. Haka JAMB, in ka zo ɗauka, gwamnati sai ka ji an ce an tamu biliyan 8. Waye ce da kai harkar ilimi na tara kuɗi ne? Ai service ne, taimakon jama'a za a yi. Ilimin nan sai an yi shi. Kayan da muke da shi yau gashi bai ishe mu ba ma, muna ta ciwo bashi. To an ciwo bashi, ‘ya'yanmu da jikokinmu za su zo su biya bashi kuma su ce za su yi rayuwarsu, kuma baka ba su ma ilimi ba. Saboda haka mu ilimi za mu tsaya a kansa. In ka gama ɗin nan, ka shiga jami'a, ka shiga polytechnic, ka shiga college of education, dan talaka ne kai, ka je ka yi. Mu muna da tarihin kowa. Mafiya yawan abokan namu ai duk dama ce ta zo aka sassa mu a makaranta. Wani gidan nasu talaucinsa ya fi talaucin yanzu wanda ake da su waɗanda suke ba sa iya zuwa makarantar, amma aka kawo aka ce ku je ku shiga. Shi sa yawanci da yawa ake yaba shugabanninmu na da waɗanda suka kawo tsari, aka je aka yi karatu, ɗan talaka yi karatu. Yanzu kuma shine wani kuma a maimakon ya taimaki yan uwan uban iyayensu wanda suka yi talauci tare wannan, yanzu sun zama su ne fitinannu waɗanda suke son su za a yi taiwa bauta. Yau wannan su ne tunda suka zama suka tsallake, ‘ya'yan talaka zo su yi musu bauta, jikokin zo su yi musu bauta. A nan muka sha bamban da su. Mu abin da muke cewa shine ka ba mutum dama. Babu wani mutum, wannan ƙwaƙwalwa da ake da ita ta yin komai da karatu da sana'o'i da sauransu ba shi da alaƙa babanka sarki ne ko babanka gwamna ne ko shugaban ƙasa ko wani abu. A'a, Allah shi ke bayarwa, sai ya dasa baiwarsa a inda ya so. Dama dai kowa ba a tuɓe ya zo ba, wa ya zo da wani kayan kuɗi ko wani abu, kuma haka za mu koma duka gabaki ɗaya. Saboda haka mu ra'ayin mu kenan, shi sa muka bambanta da su. Su abin da suke cewa ga waɗansu 'yan lele a rayuwa, kuma wannan ba za ta yi aiki ba. Duk ƙasar da ta ci gaba sai ka baza arziki, sai ka baza ilimi, kowa ya ilmanta, kowa ya samu sana'a, to sannan sai a zauna lafiya. In ku babu wannan tsarin, ina gaya maka, kullum cikin tashin hankali za a shiga. Shi yasa kuma yanzu gurare da yawa a ƙasar nan ake cikin tashin hankali, kuma duk mai kawo rashin adalci.
Your Excellency, a noma da masana'antu suna daga cikin abubuwan da ke haɓaka tattalin arzikin ƙasa. A wannan ɓangare, menene ƙudurinka idan Allah ya sa ka zama shugaban ƙasar Najeriya?
To, still dai shi kansa noma yana buƙatar ilimi. Shi yasa yanzu kaga a Kano muka yi tsari, a shekara 4n da na yi ta ƙarshen nan kaɗai mun kai yara sama da 3,000 ƙasashen duniya. Kuma a cikin sama da 3,000 ɗin nan har da 'yan Zamfaran nan.
Mazauna Kano kenan?
Mazauna Kano. Wasu ma kuma 'yan mazauna sun je a Kano sun dawo, waɗansu kuma in suna nan wani abu ya sa 'ya'yan sun je can. Ko muna sani duk muka ɗauke su. Saboda me? Saboda da yawa gwamnoni ba su gane ba, ba su iya ba, kuma an zarme. Shi sa muka baza, ba ma nan ba, har kudu duka suna nan a ciki. Wani daga ganin sunansa ma ka san ba na nan ba ne, wani daga su ganin harshen sa ma ka san ba na nan ba ne, tunda da an musu interview ba. Duk muka ce a ɗauke su a je a kai su. Kuma gashi abin ya mana amfani, domin a nan banda ma yara da suka yi makarantar da muka gina ta Key Science Academy a Abuja, wanda mune musu fatan alheri da su da iyayensu. Da yawa yanzu sun gama digirin su, wasu medical doctors ne, wasu engineers ne, wasu kuma har suna nan suna jami'o'i, wasu yaran ma har yanzu suna can suna ci gaba da karatunsu. Saboda haka mun ɗauki tsari wa'anda muka tura wannan mutane, muka ɗauki tsari na zaɓar jami'o'i na musamman wa'anda muka biya wa kuɗi. Yanzu kamar Alkalam, yanzu daga Katsina muke, mun kai yaro 412 a cikin shekara 4. Igbinedion University wacce take Edo State mun kai 300, mun kai 300 kuma A Bells University wacce take a Abeokuta, da kuma wacce Crescent University ita ma Ogun State, yaro 200. Sannan mun kai a yaro 25 Abti, saboda makaranta ce dama mai tsadar gaske, ba za ka iya turawa ba. Shi sa muke cewa mai makaranta ya rage kuɗin makaranta yadda yake talakawa, domin duk abin nan dai ba za ka zo a wannan ɓangare ka ce talaka ya zo zaɓe ka, a nan kuma rayuwa ka gabaki ɗaya baka fito da ita ka nuna wa talaka cewar kana da sha'awarsa ba. To shi sa yanzu an kai wani matsayi, alhamdulillahi, talakawa kullum demokradiyya na ƙarfi, suna ganewa, suna fahimtar wanne ne nasu, wanne ne ba nasu ba. Saboda haka maganar noma da kai, muna cikin baƙin ciki da harkar noma, musamman a jihohi irin wannan. Muna sanar da cewar a halin da muke ciki, da yawa manoma ba sa iya zuwa gona. Wani fa ba abin da ya haɗa shi gwamnati, abin da kurum zai je a ƙyale shi ba ya je gonar ya yi noma, abin da zai ci da ɗan bukatunsa na shekara ɗaya ya samu. Yanzu da yawa ba sa nan, ba za su iya zuwa gona ba saboda irin fitintunu da muka samu kansu a ciki. Wannan fitintunu abin takaici ne. Su wa'annan matasa namu wa'anda da yawa mun samu ta hanyoyi da yawa mun yi magana da su, abin da suke nunawa shine wasu an musu rashin adalci saboda matsaloli da muke da shi na cin hanci da rashawa, tun daga ɓangaren jami'an tsaro har zuwa sarakuna har zuwa a shari'a da sauran irin wa'annan abubuwa. Wa'annan duk inda ba za ka yi adalci ba, sai ka ga wani ya ɗauki doka a hannunsa. Domin me? Domin yana ganin an cuce shi. Mu yanzu 2019 a Kano, dan Allah ya sa muna da zuciya ne babba, amma mu ma da mun ɗauki doka a hannunmu, baya da za muna kallo mu zo mu ci zaɓe, sai ka zo ka ce a'a, wani ne ya ci saboda shi yana jam'iyyar gwamnati. Wannan shi kansa kuma zunubin da yake cikin wannan da zalunci. To shi sa da yawa shugabanni ba sa cikin nutsuwa, ko ba za su yi nutsuwa ba, saboda sun zaci al'umma. Saboda yanzu tsinuwa da addu'a mara kyau da mutanen Kano suka yi 2019, ya tabbata ta fi miliyan. Ya za ka kai abubuwa su. Saboda haka a nan nake kira ga shugabanni su adalci. Wannan adalci shi zai sa da yawa matasan nan namu, kuma tsarin mu kenan, za mu zo tsarin tsaro inda muka shirya yadda yake, za mu tabbatar da cewar in mun zo tsarin tsaro, domin ya shafi noma. Amma kana so maganar noma, mu a Kano mun ba da taki. Sannan na gwamna mun ware ward ward, muna da ward 484, kowace sai mun ba ta trailer ɗaya na talakawa ne. Yan jam'iyya mu ware nasu mu ba su, kar su taɓa talaka, domin waɗansu 'yan siyasar azzalumai ne. Saboda haka komai ya tafi ya je ƙasa. Mun sai shanu, matasa mun ɗebe su a ƙauyuka har cikin birnin Kano ma, mun koya musu, mun kai su makarantar gona, mun koya musu noman garma, mun ba su bashi, bashi ba wa mai ruwa ba, a kuɗin ma kar ka biya ga baki ɗaya, kaɗan biya kaɗan. Kuma mun ba su domin mu ƙarfafa musu gwiwa su tafi su je su ci gaba da wannan noma. Mun sai waɗansu tractors, mun ba su kuɗi mai sauƙi, mai rahusa, su tafi su je su yi aiki. Saboda shi noma sai ka taimaki al'umma. Duk ƙasashen da muke ta shigo da abinci ake ta harbin mutane a bakin boda kar su shigo, ai manoman taimakon su ake yi. Ai wannan subsidy, sauƙi da ake musu su yi noma, shi sa farashin su yake a ƙasa, wanda an kawo shi nan za ga ya zama arha, bayan ko ba arha ba ne, taimakon su ake. Mu ma sai mun taimaki manoman mu. Duk manomi da ka sani da sauran mutane da suke taimakawa ƙasar nan, sai ka ɗauki tsari na musamman ka taimaka musu. Saboda haka za mu duba na farko abin za mu yi ƙoƙari a harkar noma, mu kawo tsaro. Kuma tsaron nan mun kawo shi daki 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 inda za mu su wa'anda duk ba ma wai a nan a arewa ko a nan a Zamfara ba, ko a ƙasashen kudu, akwai mutane wanda suke ta cewar su ba a yi musu daidai ba. Za mu kira su, za mu zauna da su a gwamnati. In an tambaya an kawo ka ce amma ba makaranta a gurinka, babu gurin kiwon shanu, babu ruwan sha, babu hanyar shanu da za su bi da sauransu. Ai duk wannan magana kake mai kyau. Wa'annan Fulani da ka sani, tattalin arzikin ƙasa dan dai abin a hannun talaka yake shine ba a gani.
Amma da a hannun mai wani ne yake wannan aiki, wani babba a cikin wa'annan maƙaryatan, da darajar da noma za a ce tana da shi da ya ninka wannan babu iyaka. Saboda haka mu dama siyasar mu ta ƙasa ce. Mutane waɗanda suke kuma ba za a samu ci gaba sai ran da aka dawo ƙasa, sai ka taimaki al'umma. Kowa akwai da ake cewa GDP, ka yi wannan, na ƙera wannan, ka ƙera wannan, shi za a zo a haɗa a raba da yawan mutanen. Tun ba wani ƙera iwa za a ce gashi abin ya yi sama. Saboda haka ne yasa kaga dala, naira tana ta mutuwa, dala tana ta tashi. Shi za kake ganin farashin mai yana ta ɗagawa a gidajen mai, a rasa yadda za a yi. Duk wannan abubuwa ne wanda yake duk mun sa shi a cikin kundinmu, wanda muke ganin Allah da aka gyara shi, na farko a samu tsaro. Wannan shine priority ɗinmu, abin da muka sa a gaba na fari, ƙasa ta zauna lafiya. Wa'anda aka yi laifi a kira su, a yi magana da su, ya kuke gani, ya kuke gani, duk abin da suka faɗa na gaskiya a yi. To kuma sannan sai a zo a ce to dama kuma akwai tsari da muka shigo da shi na tsaro, sojojinmu za a ƙara su. Su ma waɗanda suke a cikin wannan suka ga akwai buƙata na su zo su ba mu gudunmawa ta kowane ɓangare, za mu jawo su mu ba. Ba wanda yake son ya zauna a daji, ba wanda yake son ya zauna ba ruwan sha, ba wanda yake so yanzu dan wutan nan ta dan motsa kaɗan ɗin mun damu, ka zauna cikin daji babu rayuwa mai kyau, kana ta fama da macizai da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke muna da kyakkyawan tsari, za mu zauna da kowa, domin mun ɗauki ɗan Najeriya, kowane ɗan Najeriya yana da daraja, yana da mutunci. Kuma idan ba ka yi haka ba, irin wannan matsalolin za a yi ta samu. Kuma in bango ya tsage, to shi ne zake ta ganin abubuwa suna lalacewa. Ga arziki muna da shi na a kwance a ƙasa, a maimakon a tsaya a zo yanzu kamar wannan jihar nan, arzikin da yake kowa ya sani, duk ƙasashen duniya Turawan suka zo suka haska suka ga abin da yake ƙarƙashin ƙasar nan, ba abin da suke sai lashe baki. Ya za a yi su zo? Wasu daga ciki sun zo ma, shikenan sai su zo a kama haƙe-haƙe, ana kwashe abubuwa, bayan ga yaranmu nan ko ina babu aikin yi, talauci ya yi yawa, shaye-shaye ya yi yawa. To dole ne sai shugabanni sun shiga taitayinsu, sun tsaya sun yi karatun ta nutsu, yadda mu kawo arziki, yadda za mu sa yaranmu su tafi karatu, yadda za mu sama musu aikin yi. Da yawa wannan abubuwan da muka yi a Kano, kai yanzu kana jin ma motsin Kano? Ai an yi shiru. Yara an wayar musu da kai, maimakon ka zauna kana shaye-shaye, maimakon ka zauna kana ta faɗace-faɗace, maimakon ka an saita ka, an koya maka sana'ar yadda za ka yi bulo, yadda za ka yi interlock, yadda za ka je ka yi ɗinki, yadda za ka je ka yi aski, yadda za ka je ka yanke farce. Duk mun koya musu kiwon kaza, kiwon zomo, kiwon shanu, kiwon kaza. Amma aka zo gwamnati sai su sai babur ta ce an ba mutum, ko ga a shikenan a zo a dumbuza maka kuɗi, ko a rinka yawo ana watsa maka kuɗi kamar wulakanci ne. Amma saboda babu hali, in aka watsa ka ɗauki ₦500 ran nan, kana ganin za ka tafi ka je ka sai wani abu wanda za ka yi amfani da shi. Amma tsarin muke son mu canza, kamar inda muka yi a Kano, dan talaka ya tafi tuƙa jirgin sama. Yanzu yaran mu mutum 100 da muka kai tuƙin jirgin sama, kowanne mun biya masa sama da miliyan 11. Wa'annan yara yanzu suna nan. Kwanan nan ma yanzu an buɗe wani Rano Air, yanzu ya ɗauki mutum takwas, duk pilots ne da sauran ma'aikata. Sannan kuma ya sun gaya mun za su ninninka. Ma'ana in kai ilimi to shikenan, shine dama ƙarfi, kamar da muka gani a Japan, muka gani a Singapore da sauransu. Dama ilimin shine komai. Kuma in ba ilimin da muka koma ba, dole a shiga tashin hankali. Makarantu ga su nan duka a North West sun mutu. Yanzu a nan secondary school wanda suke ya ka je aka buɗe maka, akwai secondary a nan da sauran jihohi da muke gani a social media, kai ka ce ko kajinka ba za ka zuba a cikin nan ba. Duk irin wannan al'amari. Amma kai yanzu ma ba ma a maganar ilimi. Wa ke maganar ilimi? Duk abin da suke so shine su sake dawowa, ko kuma wanda za su tafi gyauran su ya sake dawowa, su zo su ci gaba da abubuwan da suke yi. Saboda haka shi ta gwamnati, duk wanda ya ce zai kawo wani tsari saɓanin abubuwa wanda aka yi su a duniya, jama'a suka ci gaba, suka kawo tattalin arzikin ƙasa na zamani, aka jawo kowa ya zama yana ciki ana yi da shi, to akwai matsala. Duk inda aka kawo yaudara, aka kawo ko ci da addini, aka kawo waɗansu abubuwa, shi ɗan siyasa dama baya shiga nan. Kar ka je ka ce yanzu ni ka ce da ni sarki ne ni ko mai sarauta, Sai in tashi in baka guri. Amma ina son in gaya maka, mahaifina sai da yi shekara sama da 60 yana sarauta a Kano. Shi ma gada yi, gada suka yi, ba abin nan ba, amma rayuwarsu ce su je su yi. Ƙanina yana nan yanzu shi ne sarkin Kwankwaso, ɗayan shi ne hakimi a Madobi Local Government, shugaba da sauransu. Wannan rayuwarsu ce su je su yi, kuma ba laifinsu nake gani ba. Saboda haka duk inda aka zo aka yi kwama cala, kai ɗan siyasa da ya kamata mai addini, ku je ku yi, Allah ya ba ku sa'a. Mai sarauta, kai ta taƙamaka. Ni aiki na ba taƙama. Yanzu aikin da na yau ba za ka yi sa da taƙama ba. Dole sai ka zage kana gudu gudu ma, in wata hayaniyar ta zo ma ka jefar da hularka ka yi gaba. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke sai shugabanni sun sani. Masu addini su ci gaba da addinin su, ka kai su ina za ku je, za a tafi. Yanzu ni kaina ɗin nan, bayan na bar gwamnati, na kai yaro 370 ƙasashen waje. Yanzu waɗanda ba su gama ba kawai wanda suke Sudan, wanda suke karatun addini, Arabic da Islam da suke karantawa a can. Saboda haka wanda yake so yi, ku tafi ku je ku yi. Mu kuma rayuwarmu ta so kamar supervisor ne, kowa kai ma adalci, komai ka ƙarfafa masa, kuma ka sa soyayya. Bayan za a yi gwamnati, ka yi siyasa ba ka ƙaunar jama'a. Mafiya yawan mutanenmu ba abin da ya haɗa su, kamar ma sai ka ga mutum kamar asiri aka yi masa. Sai kuma zaɓe ya taso kamar irin wannan, sai ka ta ganin su suna zazzara ido. Da ku ana fankama, ana wani hura hanci kamar ba a san iyayensu ba, kamar ba a san asalinsu ba, kamar daga sama suka faɗo. Wannan shine babban matsala. Kuma da yawa daga cikinsu suka yi sau ɗaya, sai sun sa'a za su yi sau biyu.
Na'am. Excellency, na'am.
Na'am, Excellency, daga amsa tambaya harkar noma ka taɓo ɓangaren tsaro, ka kuma shigo a ɓangaren tattalin arziki, kuma haka ka taɓo samarwa a matasa ayyukan yi haka da sauransu. A kasancewar akwai kamar abubuwan da suke kaiwa da dawowa waɗanda sun ka shafi a cire tallafin man fetur haka. A me ƙudurinka akan wannan a tallafin man fetur?
Mu a wannan abin da muka ce, na farko za mu tafi ɓangaren cin hanci da rashawa. Mafiya yawa kuɗaɗen da ake ɗiba na biya duk ƙarya ce, babu su kwata-kwata, haɗin baki ne. Kuma su ma sun sani, kuma duk wanda ya kamata ma ya sani ya sani. Idan ba ka je ka ɓamɓare wa'annan mutanen da suke jirgin ruwa ne, kamar da muka samu bayani, zai zo shikenan, ya zo a nan a rubuta lambarsa, ya matsa can a sake rubuta lambarsa, ya kawo kaza, an yi kaza, a canja masa lamba, a yi waye, a biya abin da ya kawo sau ɗaya, a biya sau biyu ko sau uku. Duk abin da suke ta faruwa kenan. Na farko, wannan abin da ake yi inda aka ringa ƙarawa da suka samu, kasan mutum ɗan adam son zuciya, abin da ake kawowa yau shikenan, gobe sai a sake ninka, shikenan jibi sai a sake ninka, domin ba wanda yake magana, babu wanda yake damuwa. Dole shugabanni sai sun zura ido. Saboda haka za mu fara ɗebe wannan kuɗaɗe da ake zalunta. Saboda haka shi kansa cikon da za a yi, za ka ba shi da yawa. Idan za mu cire, to duka fa akwai abin da ake cewa palliatives, yadda za mu taimaka wa mutane. A'a, za a cire, ok, me za ka kawo da zai taimaka wa mutane? Idan baka kawo wannan ba, to abin da zai faru shine mutane za su shiga cikin wahala. Kai kuma shugaba, in dai mai imani ne kai, ba aikin ka ne ka zo yau a ce da kai jiya tafi yau ba. Kullum so ake a ce shugabanni sun zo sun gyara rayuwar mutane, a ce alhamdulillah, yau ɗin nan tafi jiya. Wani ma ya zo, yau ɗin nan tafi jiya. To haka sai kaga ƙasa an gina ta. Amma in dai za a zo kamar da muke gani yanzu, in kai lissafi a ƙasar nan, mulki darajarsa sauka take yi, kamar inda APC da PDP darajarsa take sauka. Kullum kwanan duniya aka zo sai dai ka ji a wane ɗan gida.
Amma Excellency, ban katse ma hanzari ba, kana ganin ba sai bayan zaɓen 2023 za a iya gane su waɗannan jam'iyyun da kan lissafa darajar suna sauka ko tana nan yadda take ba?
Kai yanzu in banda irin mutanen da suke sun kwashi kayan mutane, wanda ba kunya suke ji shiga PDP ko APC ba, yanzu da wani talaka, in dai talaka ne wanda yake mai daraja, wanda ya san ciwon kansa, Yake jin ciwon abin da yake faruwa na rashin tsaro, musamman a wannan Zamfara ɗin, da harkar ilimin nan ta mutu, da matsaloli iri-iri. Yanzu mu inda muke siyasar mu a Kano, a rediyo ma na faɗi, talakan da ya shiga cikin wannan abubuwa, in ba dan ba ni zan tsine masa albarka, saboda babu dalili ana gallaza maka. Waɗansu fa mutanen matsalar su shine gani suke yi talaucin da suke ciki, wato su da ma matsiyata aka haife su, saboda haka ne ga wancan ku 'yan lela ne. Bayan kuma in ka je mai halin waye waye nasa uba ɗori ɗaya zuwa biyu, ka je ka tarar da talaka, gara ma wannan da suke talaka na yanzu. Haka ake ta tafiya. Kowa mun san tarihinsa, musamman ma yanzu duk wanda suke tafiya suke wannan abubuwa, sai ga mutum rimi rimi, ka zo ka taimaka masa ya zama, yana zama zai fitsara kafarsa kamar yadda ɗan takara yake fitsari a wando yanzu.